Sannan ga su Laziyo nan, ga su Gaison nan, su ma sun zo. Yawwa, kuna dai ta ganin su, ga su nan dai duk 'yan matan Kannywood da mawaƙa, ga Umar MB can, to ga wasu su ma jaruman nan kamar yadda kuke ganin su, ga superstar wato Pocila da sun zo gurin wannan wasa. To masu bibiyan mu dai, kamar da kuka ga na saka muku jaruman da suka je wasan ƙwallon auren Auta Waziri. To idan kuka bi mu za ku ga yadda wasannin suka kasance da kuma waɗanda muka zanta da su. Abin da muke so ku ci gaba da bibiyan mu, muna godiya. To al'umma, kullum idan abin da ya kamata ku sani ya samu muna kawo muku. Yanzu waɗannan yaran da kuka gani 'yan uku, wata mata ce mai suna Malama Khadija da ke hayin Mashigi da ke nan ƙaramar hukumar Chikun a nan garin Kaduna. Da Allah ya albarkace ta da samun waɗannan 'yan uku ɗin. To babban abin da zai ba ku mamaki, tun tana cikin waɗannan 'yan uku ɗin wata 2 zuwa 3, mijinta ya gudu, har yanzu ba a san inda yake ba. Yanzu suna cikin wani hali. Lokacin da take ɗauke da cikin waɗannan 'yan uku ɗin kamar da kuke ganin su, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, gidan ma da take ciki inda mijin ya bata aka kore ta, ta koma gidan iyayenta. Yanzu haka waɗannan bayin Allah suna neman taimakon abin da za su kula da waɗannan 'yan biyu ɗin. To ita Malama Khadija ɗin mun zanta da ita, ta muna bayanin halin da ta kasance lokacin da take ɗauke da cikin waɗannan 'yan uku.
Na haihu ne.
‘Ya'ya nawa?
‘Ya'ya uku.
To ba mu labarin tun daga renon samun cikin su da kuma abin da ya faru da ke.
Ya tafi ya bar ni wata 6. Da ya tafi ya bar ni bai turo min abinci ba. Ina ta fama da rashin lafiya. To da na ji sauƙi sai na tafi gidan aiki, dama aikin nake yi, nake samowa ina cin abinci. Ina samowa ina cin abinci, sai rashin lafiya ya same ni. Sai na dawo gida. To dama bayi da ɗakin kanshi. Bayi da ɗakin kanshi, dama ya tafi a cewa ya tafi zai je ya nemi kuɗi tunda 'ya'yan shi ba su tallafa mashi.
Lokacin da ya tafi ya san kina da ɗauke da ciki?
Ya san ina ɗauke da ciki wata 2.
To tun daga lokacin ya taɓa neman ki?
Bai neme ni ba.
Ya kira ki ta waya?
Bai kira ni ba.
To amma kin ji labarin inda yake?
Eh.
A ina aka ce yake?
An ce ko yana Tafa ko ina.
Amma shi ya gaya miki yana Tafa ko ko wasu suka gaya miki?
Wasu suka gaya min.
Da kika haihu yaya kike kula da 'ya'yan?
Yanzu nono nake ba su.
Yaya abinci, ana samun abinci da sauran abubuwa?
Gaskiya ba ma samu.
To yanzu yaya mun ganki a asibiti, menene yake damun ki ko menene damuwar ki?
Rashin lafiya na dai, 'ya'ya ne dai ba su da abincin da za su ci. Sai mu da ba mu da abincin da za mu ci.
Malama Zulai ita ce kakar waɗannan, ita ma mun zanta da ita inda ta bayyana yanayin da suka shiga da kuma ɗawainiyar da suka yi da wannan baiwar Allah mai suna Khadija wadda ta haifi waɗannan 'yan uku ɗin da kuma halin da suke ciki yanzu da kuma taimakon da suke nema.
Gaskiya kafin ta haihu gaskiya ta sha wuya ba ɗan ƙarami ba. Ba cikakken lahiya kuma ba cikakken abin da za a ci. Shi kuma mijin nan tun da ya tafi gaskiya bai zawo ba. Sai dai a dinga jin jita jita dai kawai na banza da na wofi. Kuma gaskiya tsakani da Allah ba mu da abin da za a ci. Sai dai rufin asirin Allah.
Wurin shi mijin ita kaɗai ce?
Ita kaɗai ne.
Kuma 'ya'yansu nawa da shi?
Ita 'ya'yanta huɗu kenan. Haihuwanta huɗu ne.
To ta yi bayani wajen zama, yaya ta kasance gurin zaman da mijin ya tafi?
Gaskiya wurin zama ba ta da wurin zama na gari ko ba gaskiya ba, da suna gidansu ɗakunan gaba ɗaya suka rushe. To da suka rushe sai aka ba shi wani gidan. To wani gidan ma dai gori dai kala kala. Suna faɗin cewa gaskiya ya nemi gidan kanshi, su sun gaji. Ita dai tana dai zaune kawai da haƙuri ne. Tsakani ga Allah.
To yanayin cin abinci da kula da kuma su 'yan biyun da aka haifa?
To hakan nan Hakan nan dai ake ɗan kula da ita ɗan abin da za a ci tunda ba ma da shi ba ne dai, haka nan dai daidai gwargwado.
'Yan ukun da aka haifa.
Shi ne muke buƙatan taimako.
Yanzu mijin ya san an haihu?
Gaskiya sai dai jita-jita. Tsakani ga Allah bai sani ba.
Yanzu akwai hukumomi masu kula da al'umma da kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani Da sauran masu hannu da shuni, menene kiran ku ko menene buƙatun ku gurin su domin su zo su tallafa muku?
Gaskiya muna buƙatan taimako. Zo su tallafa mana kuma mu samu mu riƙa bata tana ci. Saboda waɗannan 'ya'ya guda uku gaskiya sai an tallafa mana.
Kamar a ce za a taimaka, wani taimako kuke nema?
To taimako dai kamar su abinci haka ko menene ko ma madaran ne dai ya kama dai 'ya'yan tunda ba ta da nono gaskiya.
Ko kayan sakawa fa?
Duka duka har da kayan rigunan sawa da za a samu da ana neman taimako.
Yanzu kun yi ƙoƙari ku nemi su shi mahaifin 'yan uku ɗin?
To mu dai har ga Allah an yi iyayi gaskiya, sai dai jita-jita, mu dai ba mu ji bayanin komai ba.
Don takamaimai kun san inda yake?
Gaskiya ne dai gani ga Allah ba san ko ita bata san inda yake ba.
Malama Salamatu ita ce kakar wadda ta haifi waɗannan 'yan uku ɗin ita ma. Dattijuwa ce, har da kuka ta fashe da shi akan halin da suka tsinci kansu lokacin da ake renon cikin waɗannan 'yan uku ɗin da kuma halin da suka shiga da damuwar da suke ciki a halin yanzu.
An samu 'yan uku, Allah ya ba mu rabo, Allah ya ba mu kyauta mai kyau. To sai dai kuma ba matsuguni mai kyau. Ka gani ba abin da za a taimaka.
Yarinyar nan da ba matsugunin zama, ubanta bai da shi. Wannan ban tausayi tun da na je na ganta da cikin nan da ce mace ya kike numfashi. Ya da ce ma haka nan nake numfashi, ban ƙara komawa gidan nan ba, da ce sai na ji abin da Allah ya haɗu da wannan yarinya. Wannan miji mu ba mu ji daɗin wannan miji ba gaskiya, ba ci ba sha. ‘Ya'yan nan ba su tana ba komai. Wani gunin zama ba babu. Yarinya gunin ban tausayi, ɗakin ta ba gunin ban tausayi, don ka je ɗakin ta abin tausayi ne. Abu gwanin ban je kuka na gaji kan wannan yarinya. Kunne in na ga mutane ne ji kamar an ce man ta mutu ne. Ciki malam ya yi haka, amma namiji ba kula ba komai. Saboda Allah an taɓa rayuwa irin wannan, ko ka za ka aje ka neme sa, balle mutum mai daraja. Tun da ya tafi an yi waya, an yi waya, an yi waya, shiru. Ya ji an mana ƙarya, ga nan zuwa, ga nan zuwa. To bai zo ba. Ka gani muna kai kuka ga gwamnati don Allah ta taimaka mana, ta share mana wannan hawaye da muke yi. Allah ta taimaka, yara ba rigunan sanyin da za a samu su ba komai. Haka ake rayuwa malam. Allah ya baka kyauta ka wannan takar rayuwar nan ya isa tun da aka gaya mishi, in dai an gaya mishi abin na Allah yake yi, sai ya ce a bata waya. A bata wayan magaisa mu ji abin da Allah ya ba mu. Ai gari na wayewa ai zai zo. To bai zo ba. Ni mamalan abincin da za mu ci, ni mamalan abincin da za mu ci, ni ma kai na tsohuwa, ni ma abin a bani ne. Ka gani balle ita mai yan uku. Kyautan Allah, saboda Allah an taɓa yin haka.
To kullum al'umma bayani da muke, ai ba daɗi a ce a matsayinka na magidanci namiji, a ce lokacin da ka gano cewa matarka tana ciki ka gudu ka barta ta shiga cikin wani hali. To kamar yadda bayani da kuka ji sun sai da ta yi aikata ta yi wanke wanke, daga ƙarshe gidan ma da take da ciki sai da aka tare ita. To babban abin da suke buƙata yanzu al'umma shine suna neman taimako tun daga abin da za a kula da yaran nan da kayan da za su saka da kuma abincin da za su ci tun daga ita wato mahaifiyar 'yan kuɗin da kuma su madarar da 'ya'yan za su, saboda ita an ce mahaifiyar ba ta da ruwan nono. Allah ya ba da ikon taimakawa kuma Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya sai da kuke bibiyan mu.
To, kamar yadda kowa sani, wannan dokar haraji ta zo kashi huɗu. Akwai na canza ma abin suna ma'aikatan karɓan kuɗin, akwai na karɓan haraji a madadin jihohi, akwai na administration da ɗayan. To, a ra'ayina wato kan wannan abu, wato mutane ne ba su san Tinubu ba. Shi Tinubu ba abin da ya sani daga Lagos sai Lagos sai Lagos. In mutane za ku tuna, banda mantuwa da gigita da jama'a killa kuɗin da hito da shi suka yi, mutumin na ya taɓa ce maku shi bai dama da Najeriya ɗaya ba. To, kamar yadda na ce maka, banda mantuwa sai Lagos sai Lagos sai Lagos, haka take. Duk abin da zai yi ya mai da Lagos ƙasa ta musamman tata, haka zai yi. Ina so in tabbatar ma 'yan arewa su jira ma za su ga abin da ake ce ma special status na Lagos, wato jiha mai Mazaunin kanta. Muna majalisa na tara, 'yan Lagos nan, wai ta takwas, 'yan Lagos nan sun zo da magana, muka ce in za a ba Lagos special status sai an ba Kano. Na kan maganan dokan kuɗin nan, na farko akwai takardu da muka karanta yanzu, a ƙarin haraji da za a yi tun daga kashi 7.5 har zuwa 15 ba 2030, zaɓi ne da Bankin Duniya ta bashi cewa za su bashi. Kwanan nan da kuka ji an karɓi dala biliyan 2.2. To wannan zaɓi ne a cikin conditions, abinda ake cewa condition, a ƙa'idoji da aka bashi yake cikawa, wanda kuma a yanda harkar mu take yau. Banda wannan akwai cece kuce da ake ta yi, jihohi za su rage haraji, ba za su samu haraji da yawa ba, kuɗin zai zo musu. Eh, gaskiya ne, zai cuta mana gabaki ɗaya. Amma abin da ke bani mamaki, duk gwamnonin nan da suke aka yi maganan kuɗin nan, babu gwamnan da ya ce me yasa talaka ba za a ƙara, me yasa za a ƙara ma talaka haraji. Maganan abin da kawai zai zo wajen su aka yi kaf. Har Zulum da kuke gani ake ganin kamar wai mai tausayi ne, babu abin da ya yi a kan ƙara ma talaka haraji. Saboda an ƙara ma talaka haraji, ai kuɗi ne zai ƙaru masu na dama-damansu. Amma ba sa tausayin talaka, ba sa tausayin kowa. Eh, idan ma wancan an rage masu harajin za ta cuta mana, saboda in kana kasuwa idan ba iya biyan albashi ba a garin ku, ai kaga ba za ka iya sai da komai ba. To amma me yasa shugabanni za su bari a karkare gurgunta talaka? Saboda ƙarin harajin za ga an ce maka kashi 2.5 a 2016, kashi 2.5 a 2027, sai kashi 2.5 a kashi zuwa kashi 5 kuma ta zama 15% a 2030. Ai wannan ba ƙaramin uku ba ne. Na uku a cikin wannan haraji, wanda ba don haƙurin al'umma ba, takalan musulunci aka yi, wanda a ɓoye kaga abun nan munafunci ne suka ƙuƙulla a harajin nan. Sai wanda Allah ya ba ilimi da basira zai gane tarnaƙin da suka sa. Akwai abin da suka ce ma haraji a family income, kuma duk wanda zai gaya maka yake da ilimi, family income yana nufin gado, don kowane kuɗi yana zuwa da sunan mutum ne. Kuɗin gado ne ke zuwa a kuɗin iyali. Saboda haka takalan addinin musulunci masu kai a cikin wannan haraji sun wato sun ƙoƙari su karya dokan Allah. Allah subhanahu wata'ala shi ya raba gado da kanshi a cikin Alkur'ani, bai turo annabi ba. Wannan haraji komin kyauta ba a santa, saboda ta yi a karo da abin da muka yarda da shi a addinin musulunci, ta yi karo da rayuwarmu da ta yi tsada. Saboda haka wannan haraji ba ma ƙaunanta, mutanen arewa ba sa ƙaunanta, musulmai ba sa ƙaunanta, 'yan Najeriya ma ba sa ƙaunanta, don ba ɗan Najeriya da yake so tsadar rayuwa.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله.